Ja'izun, dukkan alkawarin da yake halak a shari'a. Almuslimuna ala shurudihim ne illa sharɗan ahalla haraman aw harrama halala. Inda za a ƙulla alkawari akan abin da yake haramun, to ba shi ake magana ba. Dukkan alkawari za a ƙulla in dai akan abin da yake halak ne a ƙulla yarjejeniya akai, in aka yi to bai halitta kun a warware shi ba.
Ko uzuri zai zo, uzuri in zai zo a neman warware shi.
Na'am? Na'am? To, uzuri izo kamar yaya?
Shi ne misali a ƙulla a ce za a haɗu lokaci kaza, sai kuma wani rashin lafiya ko wani abu ya zo ko wani abun da zai.
A wannan kuma larura ce ta shigo, ba warware shi aka yi ba. An ƙulla yarjejeniya za a haɗu lokaci kaza, rana kaza, sai ɗaya ɓangaren wata larura ta same shi. Ai ba warwarewa yi ba. Ba shi da larura kurin i zamansa. Ya ƙi kula da wannan abin, to shi ta ce matsala. Amma wannan tana samuwa sai ba da sanarwa cewa ga abu kaza, ga abu kaza ya faru, saboda haka ina da uzuri ba zan shi ko sai ce a shi kenan ba komai. Wannan shi yake magana. Kamar tamu ne nan, akwai wasu jakadun ƙasashe da suka zo nan ƙasar. Ya ce sai da ya yi wata 6 bai taɓa alkawari da ɗan Najeriya ya cika ba. Sai da ya samu mutum ɗaya aka yi alkawari rana kaza zai zo, sai ga ya zo.
Daidai lokacin.
Sai ce masa kai kaɗai ne na taɓa gani a mutan Najeriya aka yi alkawari ya cika. Kuma yanzu za mu sake na biyu. Ran da za ku zo ƙarfe kaza kuma za ka zo min da mutane 10 kaza. Zan gwada ka in gani. Ranar ku da ta zo kafin minti 15 ya zo da wa'annan mutanen, sai ɗauko dare ya rubuta, sai da ya tura ƙasarsu. Ya ce duk na mutumin Najeriya ne alkawari da shi zai bar zancen ma gaba ɗaya. Ran da muka haɗu da shi ko ya mun uzuri ma ba zai ba. Ya ce mai hankalin ciki shine zai uzuri ya ce a wani rana ka zan alkawari ba ka ganni ba fa shikenan. To wannan shine karo alkawari, wannan ba mutuntaka a ciki ai. Shi yasa mutane sai mutum ya ɗau alƙawura da yawa domin baya damunsa. Amma mai hankali in ya ɗau alƙawari ba shi da sauran kwanciyar hankali in ba cika shi aka yi ba. Ai in ana cewa siffa ta yabo, ɗan adam ba a yabansa haka kurin. A ce wani ana yabansa, ina akwai siffar yabo. In ka zama mai cika alƙawari to za a yabe ka, wani siffa ce ta yabo. In ka zama mai kyauta siffa ce ta yabo. In ka zama mai karamci siffa ce ta yabo. Siffa ce ta yabo. A cikin sarakuna da aka yi akwai basaraken da in aka ana yaƙi, duk barde da ya fito daga wata abokin gaba, ifice in aka saka shi a gaba za a samu a kashe shi, ana ce masa ɗan kaɗaika ne, shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa, sai ya ce na ƙyale shi saboda ita, shi kaɗai ta haifa, shi ne karamci. Wannan me wannan dole a yabe shi. Ba ka kurin shaka tafi a ɗauko mutum ba shi da siffa ta gari a dinga yabansa ba, yaban banza ake wannan. Sai kana da siffa ta gari sannan a faɗe ta. Sako ɗaya a da ya ga waɗansu suna zagin waɗansu mutane ce kai ku daina, haƙƙillu alaihim la abal li abikum min al-lawmi aw suddul makan allazi saddu. Ku cike gurbin da suka cike. Ulaika qaumun in banau ahkamul buna. Su mutane in sun tashi gini da nagarta suke, ba sa yin abu sako-sako. Shi abu da amaja da taba ba sa yi, sai an yi shi da itikani, an inganta shi, siffar yabo ce wannan. Wa in ahadu auhu, in sun alƙawari sai sun cika. Wa in aqadu shaddu, an yi rajejeniya ta zauna. Wa in kanatin nu'uma alaihim jazau biha, duk wanda yi musu abin arziki ba sa iya kwanciyar hankali sai sun saka masa da alheri. Wa in an amu, in kuma su suka yi maka la kaddaru ha wa la kaddu, ba za su taɓa yi maka gori a kai ba, ba za su yi amfani da taimakon da suka yi maka su cimma wani burinsu a kai ba. Wannan ita ce siffar yaban ɗan adam.
Waɗannan uku.
Na'am, suna daga ciki, ai ba kaɗan ba ne wannan karamcin wanda zai a yaƙi mutum ya fito na fito zai kashe shi, ya samu nasara a kansa, aka ce shi kaɗai ma ya fi sai fa ya ƙyale.
Wataƙila mafiya ta mutu ma. Wannan siffa ce ta karamci. Shine wanda idan a zo duk nauyin abu, in ka nemi alfarma a gurinsa yana da iko zai maka. Yasa mutan Maka da Annabi alaihi ya ci Maka da ya ce ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum sallallahu alaihi wasallama, suka ce khairan ahun karimun wa ibnu akin karimin. Shine karamcin. Shekara 21 suna wahalarwa, suna cin mutunci, suna kisa, amma sai ya ce da su izhabu antum dulaka, ku je duk na yafe muku. Sun san karimi ne, wannan nauyin abin da suka yi in suka nemi afuwa zai yi musu. Su ne siffofi na yabo. Da kuma an yi abu ƙanƙani na alheri, wannan ake kallo, ba a kallon wani abu banda wannan. Akwai wanda ya cire wa Annabi sama gashin kamar gashin tinkiya a fuska. Annabi sai ya dinga munna yana godiya, ce kai madalla ana ka kyauta. Sai ce jammala kallahu, Allah ya ɗanɗasa ka. Sai da ya haura shekara 100 ba haƙuri ɗaya da fitar ga bakinsa. Idan an yi wa Annabi alsama alheri ya dinga bin wannan, idan ya mutu sai ya ga waye yake da dangantaka da shi sai ya ɗora. In ya mutu sai ya tambaya, an ce in dai wane ne ba wani wanda yake dangantaka da shi, sannan ya haƙura. Wannan ita ce siffar yabo. Amma a yi wa mutum alheri kamar yadda yanzu muka juye, in kana neman muƙiyi da kuɗi to shine wanda ka kyautatawa a yau, shine muƙiyi da kuɗi. In ka kyautata masa so 99 ko so 100, ran da ya zo neman na 101 ba ka da shi, to ran na sunan ka muƙiyi. In ya je zagi zai ta yi kurin taɓata ka.
Duk sharar da ya zai iya zuwa.
Warai ku duk sha ɗaya sai zuba mutum. To kaga an wannan siffar zargi ce, ba ta mutanen arziki ba ce. Ma mutumin arziki in kai masa alheri ɗaya tak, to da za ka zo kai masa sharri 99, to baya kallon sharrin, wannan alherin kaɗai ke kallo. Haka ake. Akwai wani ɗan uwa, ɗan uwanmu ne maƙoci, ya taɓa yin tafiya, ruwa ya ciwo shi, ya ci motarsa, kogi ya tafi da ita, ya haura da kyar da damuna. Yana haurawa yana neman taimako, sai ya ga wani mutum a gagarinsa a bakin gaba. Yana ganin sai ce, wannan ai shi ne na taɓa neman canji a daidai masallacin Malam Isa Ƙarabi a Goron Dutse na ₦5 ya canja ibani. Wannan canjin ₦5 ɗin ita ya duba, ya dinga taro jama'a, ce wannan shi taɓa taimako na a Kano, ku zo ga shi. Nan da nan ya kai shi gidansa, aka ba shi tufafi ya canja, aka hura masa wuta garwashi iji ɗumi, aka ba shi ɗaki ikwana. Da safe ya fito da mutum sun fi 100, aka je kogin aka ɗauko motar, ya ce canji ya taɓa ban. To ita ce ɗabi'ar Bahaushe ta asali, wanda da duk ƙasar nan da suke kewaye da mu na arewa, turo yara ake su taho ƙasar Hausa, kamar yadda ke almajirci a koyi karatu, haka ake turo yara matasa zo ƙasar Hausa su yi wata 5 6 su koma don su ɗauko ɗabi'ar Bahaushe su koma da ita zama mutanen arziki.
Na asali.
Waɗanda ake yin haka da su har yanzu dattawan waɗansu ba su ƙare ba, wanda duk nan arewa suka zauna suka koyi ɗabi'un Bahaushe suka koma suka yaɗa su a ƙasashensu, wanda su ba Hausawan ba ne.
Amma yanzu ba.
To wannan su ne siffofi wannan da Allah ya soka, yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi wa yaqda'una ma amara Allah bihi. Ita ce siffar zargi ga ɗan adam. Duk wanda ya samu wannan siffar ba mutumin arziki ba ne. Wanda ya samu kishi ta ko shine mutumin kirki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.